Ga ta nan ga ta nan ku, labarin wani manomi da maƙiyansa. Ba dai gona ba ce ba kake ji da ita, to ka shuka, ka fito da tsirran, ka kawo kasuwar, kuma ba za mu bari a siya ba. Shugaban ƙungiyar manoma ce ta gefen garin Kainuwa yake dakawa wani dattijo tsawa. Sun samu saɓani. Dattijo yana gani don me za a ce da abin da ya noma sai ya bayar da kaso 40. Shi kuma shugaban yana ganin cewa ai wannan rashin kunya ne, idan suka rage masa sauran manoman ma za su ce sun daina bayarwa. Ta yaya za su ci gaba da karɓar wahala da gumin waɗannan manoma ba tare da sun yi komai ba? Ai dole sai sun musu barazana. Saboda haka dai shugaban manoman ya gaya masa ya je ya gama wahalar, su kuma za su ga yadda za a iya siyar. Dattijon bai karaya ba, fitowa ya je gonarsa ya girbe kunya ɗaya, ya ɗebo ya zo ya kawo matarsa, aka sheƙe aka gyara shinkafan nan, ya ɗauko ta ya kawo ta kasuwa. To amma tun da ya buɗe shagon tun safe har dare babu wani wanda ya zo. Wasu 'yan tsiraru tsofaffin kwastomominsa sun zo sun siya, to amma daga baya sai da suka dawo masa da shinkafar da suka siya a ranar da ko sisi bai ba, ko abinci da za a karin kumallo da zai siyo ya kawo gida bai samu ba. Saboda haka ya dawo, dole wannan shinkafa suka jiƙa da ruwa tunda babu kuɗin siyo itace, aka ci a haka. Yana ganin dai abin ba zai dawwama ba a haka. Yau da gobe dole ne zai samu mutanen da za su siya, ana buƙatar abinci a wannan ɓangare na garin Kainuwa. Amma kwana ɗaya, kwana biyar, kwana shida, har yanzu babu labari, babu wani wanda ya zo. Kunya ɗayan nan da ya girbe ba ta siyi ba, balantana ma ya girbe ta gaba. Ya zauna ya tagumi a jikin wata bishiyar darbejiya da take cikin gonar tasa. Ya shiru yana lissafi, yanzu haka zai haƙura kenan, dole ne ya miƙa kai bori ya hau, ya zo ya bayar da wannan kaso 40. Anya kuwa rayuwa za ta yi a haka? Su ne da wahala da gumi da jininsu duk su zo su yi shuka su girbe, amma kuma a ƙarshe a ce kawai wasu suna can gefe wai sai sun ba su kaso 40 saboda su ne shugabannin ƙungiyar noma a wannan gefen garin. Ina ake wannan zalunci? Amma kuma dai sun hana mutane su siya. Idan bai je ya ba da wannan kaso 40 ba, akwai yiwuwar fa abincin ma da zai ci ya rasa. Ya miƙe kenan yana niyyar ya koma wancan ofishi, sai kawai ya ga haske ya sauka daga sama. Wata kyakkyawan mace ce mai haske da fuka-fukai ta sauka. Shikenan, Malam ɗan Isu, in ji matar da muryarta ba irin ta mutane ba, amma kuma yaren irin na mutane. Na zo wucewa na ga yadda kake ƙoƙari ka nemi ‘yancinka, saboda haka zan sa maka albarka a cikin wannan gona taka daga nan har tsawon shekara da shekaru. In dai ka ci gaba da neman ‘yanci, wannan gona za ta ci gaba da baka tsirrai masu albarka. Wannan mata mai fuka-fuki ta ɗaga hannu, wani haske ya fita daga hannunta ta daki gonar tasa. Nan da nan haske ya karaɗe gona. Shi dai Malam Isuhu ma yana ma tunanin ma kamar ma mafarki yake. Irin burin nan ne ya masa yawa ya sa ya fara mafarki bayan idonsa biyu. To amma kuma abin mamaki, bayan ma matar ta tafi ya dawo cikin hayyacinsa, sai ya lura cewa gabaki ɗaya bishiyar tasa ta ƙara wani sanyi. Gonar tun daga farkon ta har ƙarshe yanzu in ka shigo ba za ka dinga jin zafi ba. Ya ƙarasa kunya ta gaba ya fara girbewa. Yana girbewa sai ya ga hatta shinkafar da take fitowa ta fi wacce ya cire kyau a ido da kuma wani ƙanshi da take bayarwa. In ka matso da ita idon ka ma sai ga kamar ɗan haske take yi. Duk wanda zai ga wannan shinkafa zai ji idanuwansa da zuciyarsa ta ta'allaka da sanya ci wannan shinkafa. Shi kansa yanzu Malam Isuhu yana ji kamar ya zauna ya fara cin ta haka. Yana girbewa, yana girbewa, ya kasa daurewa sai da ya nemi waje ya zauna ya afa shinkafar nan a baki. Ɗanyarta ya fara ci ko sheƙewa ba a yi ba. Kafin ka ce mai wannan ya ji jikinsa ya cika da daɗi ya ƙoshi.
Ya dinga jin wani ƙarfi a jikinsa kamar ma baya buƙatar ya ƙara cin abinci. Ai nan da nan ya tabbatar ba mafarki ba, tabbas kuma wace ce wacce mai fuka-fiki ta taimake shi. Ya ɗan girbe ba da yawa ba, kada ya girbe da yawa ya asara. Ya san matarsa kwana biyu bata samu abincin da take so ba, babu ƙarfi a jikinta, ba zai je ya kai mata sheƙa ya ƙara haɗa ta da wahala ba. Ya to da kasuwan, ya to da shinkafar na haka a kasuwa. Yana zuwa ya je ya buɗe shagon. Gab da zai buɗe ma ya haɗu da wasu mutane. Kai, ba za ka je ja maka kunnen da muke ba ko? To shikenan. Kada ka zo ka dinga biyan kaso 40 sai yunwa ta kashe ka da kai da iyalinka. Suna ɓata rai suka wuce suka ba shi waje. Shi kuwa malamin shiga ya je ya buɗe ƙofa. Ya fito da shinkafarsa ya kasa ta yadda ya saba. Da kowa zai zo wucewa sai dai ya masa kallo ɗaya wuce. Amma mutum na farko da ya zo ya masa kallo a wannan ranar kasa wucewa ya, sai da ya juyo ƙura wannan shinkafa ido. Fara towa yana tunkaro inda shinkafa take ba ma tare da ya sani ba. Ya miƙa hannu zai damu da kuma shinkafa ya jefa a baki. Malam Isu ya riƙe hannunsa. Yaya haka? Haka ake yi a garin Kainuwa? So kake kai mun ƙwace ido na ganin ido? Jin hayaniya da take faruwa sai mutane suka jujjuyo suna kallo. Duk wanda idanuwansa suka faɗa kan shinkafan nan sai kaga ya taho da sauri. Amma kuma ganin abin da yake faruwa ba su kai hannu ba. Shi ma wanda ya kai hannun farfaɗowa yayi. Nawa? Ya haƙuri. Hankalina ne ya wani wajen. Nawa nawa za ka siyan min da gaba ɗaya shinkafan nan? A'a, ya a hankali. Kowane kwano ɗaya zan siyan maka da shi a kan farashi da na saba siyarwa. Babu ƙari babu ragi. Silalla ne 30 30. In kana da kwabo da sisi zan karɓa. Nan da nan mutumin ya lalubo silalla da yawa a cikin aljihunsa, sun ma kai silalla wajen 700 ya miƙa Malam Isu. Riƙe canjin, riƙe canjin, tattara min ita. Sai dai kafin Malam Isu ya karɓi kuɗin, wata mata ita ma wadda idanuwanta na kasuwanci ne ta ƙyallara ido ta ga ribar da za a samu. Nan da nan ta daƙume hannunsa. Malam Isu, ni na fara ganin wannan shinkafa kuma mun daɗe muna harka da kai. Zan baka silalla 2,000, rabu da shi. Kafin ma Malam Isu ya amsa, ta zaro silalla a aljihunta taro da sisi ta fara miƙawa. A'a ba ku kuka fara gani ba, ni na fara gani. Nan da nan ba sai aka kewaye Malam Isu ba, kowa so yake siya. To a dakata, a dakata, a dakata, babu hayaniya. Duk wanda ya hayaniya ba zan siyan masa ba, ku matsa da ba. Malam Isu ya daɗe yana harkar kasuwanci kuma ya san cewa shinkafarsa yanzu mai albarka ce. Yadda suka ja da baya. Ya ce to wanda yake gani zai fi siya da daraja shi zan siyarwa. Ke kin ce 2,000, kai ka ce 750. Akwai wanda zai siya sama da haka? Amma fa ku sani ni ba ni na ɗaga farashin nan ba, ku kuka ɗaga abinku, ni yadda na saba siyarwa haka na ce zan siya. Amma kuma ba yadda za a yi wani ya ce gashi zai siya a kasuwa a farashin da ya fi na wannan na ƙi siyan masa. Nan da nan aka fara kace na ce tsakanin suka koma gefe suka yi shawara, daga ƙarshe dai aka dawo suka yanke shawara za su siya gabaki ɗaya shinkafar silalla 3,000 kuma za su raba ta a tsakaninsu. Malam Isu ya murna ya siya musu ya karɓi silallansa. Niyyarsa ma ba zai ƙara dawowa kasuwa ba sai ya je sun cinye silallan to amma kuma kada shinkafar da take kasuwa ta lalace. Gani abin da yake faruwa sai ƙungiyar da suke karɓa kaso 40 ɗin ransu ya ɓaci. Suka zo suka fara yi wa wanda suka sayi shinkafar barazana. To amma a banza tuni ma shinkafa an ƙara sai da ita, mutane sun kaɗu sai neman irin shinkafa ake. Malam Isu yana gida da safe aka kwankwasa masa ƙofa aka ce to za a siya gaba ɗaya shinkafar da take gonarsa, ya faɗi ko nawa yake so. Tunda yake Malam Isu ya san ba zai iya yin faɗa da waɗannan mutane ba, amma kuma wanda suka zo za su sai gonar, za su sai shinkafa da take gonar daidai suke da su. Sai kawai yanke shawara, nawa za ku siya? Kaga ba za mu ja magana ba, za mu baka silalla miliyan 1. Yema Aliyu ya shiru, a zahiri sai yake ce a ba da silalla 50,000, amma kai tsaye sun tafi silalla miliyan 1. Na ji zan siya muku, amma ni zan je na girbi kuna gefe na kawo muku, ba wanda zai shiga min cikin gona. Sannan kuma Bayan sulallan nan da za ku siya, ina buƙatar kariya. Kun ga dai mutanen da suke nema su cutar da ni. Idan kuka bani kariya isasshiya, idan na sake yin shuka irin wannan ta fito, zan sake siyan muku akan farashi da ya dace. Kun amince? Mun amince 100%. Daga yanzu za mu dinga turo mutane da su dinga tsare gonarka da gidanka, kuma yadda kake so haka za ka siya. Nan da nan Malam Isuhu ya kafa alaƙa ta kasuwanci tun daga ranar a wannan gefen na garin Kainuwa. Malam Isuhu ya yi suna ya shahara. Inda za ka je zancensa ake Malam Isuhu mai shinkafa, Malam Isuhu mai shinkafa. Shi kenan waccan ƙungiya ku da suke yankar kaso 40 haka dole suka haƙura suka tattare kayansu daga wannan gefe na garin Kainuwa suka koma wani wajen. Malam Isuhu ya ƙwata wa masu shinkafa 'yanci kurunƙus ɗan kan ɓera.